Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Edutainment.
Gabatar muku da.
Amfanin bacci ga lafiyar ɗan adam. A'uzu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau kuma bayanin namu na wannan channel mai albarka zai waiwaye ne akan bacci wanda ake yin sa yau da kullum. Domin da yawa mutane na yin sa ba su san amfaninsa ba. Kuma babu wani abu da Allah Subhanahu wa ta'ala da ya da ba shi da amfani. Domin jin cikakken bayani game da amfaninsa da sanin muhimmancinsa, wannan wanda zai ƙara baka damar gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya baka ta bacci. Ku biyo mu a wannan channel mai albarka don jin fa'idar da ke tattare da bacci.
Bacci yana ɗaya daga cikin abubuwa masu amfani wanda suka taimaka domin samar da wadatacciyar lafiya da kuma walwala. Kamar yadda motsa jiki da kuma samun abinci mai inganci yake taimakan lafiyar mutum, haka ma samun ingantaccen bacci yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke taimakawa wurin kare mutum daga kamuwa da wasu cututtuka. Hakanan kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara wa mutum lafiya da kare shi daga wasu cututtuka kamar cutar zuciya da kuma cutar damuwa. Masana sun bayyana cewa mutane da suke ƙasashe masu tasowa ba sa samun wadataccen bacci ko kuma ba su ɗau wadataccen bacci ɗaya daga cikin abubuwa masu amfani ba, sabida yanayin rayuwa da ake ciki, wanda ya sa dole mutane suke shiga wasu ayyuka domin su taimake su su rayu. Hakanan yana da amfani mutane su san cewa samun wadataccen bacci yana taimakar su ba iya ga lafiyarsu kaɗai ba, har ga zamantakewa ga al'umma, kamar yadda bincike ya bayyana. A ƙasa ga wasu daga cikin abubuwa wanda masana lafiya ko kuma ƙwararrun likitoci suka bayyana suna ɗaya daga cikin abubuwa masu amfani wanda suke taimakawa idan mutum yana samun wadataccen bacci. Ɗaya daga cikin wannan abubuwa masu amfani kuwa shine samun wadataccen bacci yana taimakar mutum wurin ƙarin kaifin hadda. Wani bincike da aka gudanar a shekara ta 2017 ya bayyana cewa bacci yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke taimakar mutum wurin ƙara masa kaifin hadda da kuma saurin tuno abubuwa. Masu bincike sun tabbatar da cewa barci yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke alaƙa da ƙwaƙwalwa, wanda ya haɗa kama daga aikinta, kamar misali shine saurin tuna abu. Rashin samun wadataccen bacci yana cutar da yadda mutum yake sawwara tunaninsa da kuma yadda yake sawwara al'amuran da suke rayuwarsa. Hakanan kuma rashin samun wadataccen bacci yana sa mutum ya zama da cewa walwalarsa a kana daga gurin aiki, a cikin mutane, haɗi da makaranta, wanda rashin samun wadataccen bacci yana cutar da shi, wanda suka haɗa da mutum ya fuskanci abu da kuma yanayin saurin fushi da damuwa, samar da yanke hukunci ko kuma ɗaukan wani abu wanda yake ya shafi rashin daidai, kamar misali faɗawa hanyoyi na wasu miyagun abubuwa kamar shan ƙwaya da kuma wasu abubuwan na daban. A binciken da aka gudanar, masana lafiyar ƙwaƙwalwa suka gudanar a shekara ta 2015, sun nuna cewa yaron da yake samun wadataccen bacci yana taimaka masa wurin tafikantar da rayuwarsa yadda ya kamata idan aka gwada da yaron da baya samun wadataccen bacci. Sannan kuma ɗaya daga cikin amfani na bacci shine 'yan wasa masu a ƙa'ida ta likitanci da aka shimfiɗa sun nuna cewa Matashi ɗan sama da shekara 15 ko 18 ana buƙatar yake samun bacci na awa 7 zuwa awa 9 a kowane dare. Amma bincike ya nuna cewa masu motsa jiki suna buƙatar bacci sama da na awa 7. Bacci abu ne mai matuƙar muhimmanci ga masu wasan motsa jiki ko kuma matasa da suke shiga harkoki na wasan bal da kuma ragowar harkokin da ake buƙatar mutum jikinsa ya motsa. Domin samun wadataccen bacci yakan taimakawa wurin jiki ya samu wartsakewa ga guje-gujen da anka yi. Abu na biyu kuma, yana taimakawa mutum dauriya na wasan gaba da za a yi. Sannan kuma yana taimakar mutum wurin samun wadataccen ƙarfi a jikin shi. Sannan kuma ɗaya daga cikin amfanin bacci ga 'yan wasa masu motsa jiki shine yana taimaka musu wurin tabbatar da abin da suka nufa sun samu abin hari. Sannan kuma yana taimaka musu wurin saurin yanke hukunci a ƙanƙanin lokaci. Sannan kuma yana taimaka musu wurin nutsuwa a duk abin da za su yi. Abu na uku wanda bacci yake taimakawa shine yana taimaka mutum rage kamuwa da ciwon zuciya. Abu ɗaya daga cikin abubuwa mafiya saurin saka ciwon zuciya shine hawan jini. A ƙarƙashin wani bincike da santa wadda take kula da yaɗuwar cututtuka ta yi, ta gano cewa samun wadataccen bacci a duk dare yana taimakawa wurin sauko da hawan jini, ko kuma yana taimakawa mutum wurin sauko da jininsa domin ya zama daidai, bai hau yayi yawa ba, bai kuma yo ƙasa yayi yawa ba. Sun ci gaba da bayyana cewa samun wadataccen bacci a duk dare yana taimakawa wurin rage kamuwa da wasu cututtuka wanda suke alaƙa da bacci, wanda suka haɗa da wata rashin lafiya da suke kira da apnea. Sannan kuma samun wadataccen bacci yana taimakawa wurin ƙara ƙarfin zuciya ta yi aiki a yadda ya dace, sakamakon ta samu nutsuwa daga wasu ayyuka. Abu na kuma gaba da ike ɗaya daga cikin amfanin bacci shine samun wadataccen bacci yana taimakawa wurin mutum ya samu ƙarin ƙarfin garkuwar jiki. Bacci yana taimakar jiki domin ya gyara ya kuma sake ƙirƙira, sannan kuma ya dawo daidai da duka ƙwayoyin halitta na garkuwar jikinsa. Bincike ya nuna cewa samun wadataccen bacci ya zama dole a dukkanin jikin mutum, domin samun wadataccen bacci shi ka taimakawa wurin domin garkuwar jiki ta sake gina kanta domin ta ci gaba da yaƙar abubuwan da suka faruwa a jikin mutum na kai hare-hare da cututtuka suke wa jikin mutum. Ƙari akan haka shine masu bincike sun bayyana cewa dole masu bincike su daɗa wasa wuƙar basirarsu, domin abubuwan da aka gano kaɗan daga cikin abubuwan da bacci ko yinsa ko akasinsa yake sawa ba iyakacinsu kenan ba. Wanda hakan yana nuna cewa bacci yana ɗaya daga cikin abubuwan da dole a rayuwa a rayu da shi. Kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Ƙur'ani, in muka koma ta harkar addinin Musulunci, yana cewa ya saka muku rana ne domin ku je ku yi biɗa, ku nemi abincin da za ku ci da kuma abubuwan da za ku rayu. Sannan kuma ya sanya muku dare domin ku kwanta ku huta. Hakanan ya zo a gurare daban-daban na harkar Musulunci da suke nuna cewar a kwanta a huta yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda suke ƙara wa garkuwar jikin mutum ƙaimi domin tabbatar sauran abu. Hakanan kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da Musulunci shi kansa ya zo da shi, kamar yadda hadisi ya bayyana, akwai sahabban da suke maganar za su kwaikwayi Annabi ta hanyar wasu su ƙi yin aure, wasu kuma suka ce sun daina barci. Da kowa ya faɗa abin da zai yi, sai Annabi ya faɗa musu cewar shi ma fa yana kwanciya yana hutawa.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.